An karrama tauraron fina-finan Hausa Ali Nuhu a Indiya, kamar yadda ya bayyana wa BBC. Wasu ɗalibai 'yan arewacin Najeriya da ke karatu a ƙasar Indiya da malamansu Indiyawa su ne suka gayyaci jarumin bikin ranar al'adu kuma suka karrama shi a wajen taron.
Dai tsintuwa a soyayya shi yasa nake shauƙi, dole ne na yau ta.
Ɗaliban na karanta fanni daban-daban, kama daga fannin likita zuwa haɗa magunguna da injiniya da dai sauransu, in ji Ali Nuhu. Jarumin ya ce baya ga waɗannan ɗalibai, wasu makarantun a ƙasar sun ba shi lambobin yabo.
Shi ne zobe wanda zai wuce jibi, kin ga ya zamo tilas ne abunsa zai fita gobe.
Ali Nuhu ya ce akwai makarantar MVM Group of Institute, su ma sun bani lambar yabo, kuma su ma sun nuna jin daɗinsu kan yadda ɗaliban Najeriya ke mayar da hankali kan karatunsu. Tauraron ya ce ya yi matuƙar farin ciki da wannan karramawa da kuma yadda malaman wannan makarantu ke da sha'awar al'adun Hausawa.
In ana buƙatar so zalla da ba sarki ne da kai ake nunawa.
Wasu daga cikin malaman har fina-finan Hausa suke kallo saboda su ga yadda yanayin rayuwar Bahaushe take. Shi ya sa idan wani ɗan wasa ya zo taro irin wannan sukan karrama shi, in ji Ali Nuhu.
Gajin saka sarki, yanzu kin saka ni cikin shauƙi, jina nake tamkar zaki. Ah.